Dausayin shirya na 16. An tambayi Alhassanul Basari, Allah ta'ala ya masa rahama, cewa me yasa muka ga kana nisantan abubuwa masu shagaltarwa a duniya? Sai Mala ya ce, na san cewa arzikina nawa ne kuma wani ba zai ci ba, saboda haka sai na samu natsuwa. Kuma na san cewa dukkan aikin da Allah ta'ala ya ɗora mun babu wanda zai yi shi sai ni, don haka sai na shagaltu da shi. Kuma na san duk inda nake Allah ta'ala yana kallo na, don haka sai nake jin kunya in fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da zunubaina. Kuma na san mutuwa tana jira na, don haka sai na yi mata tanadi na guzuri. Dausayin shirya na 17. Allah ta'ala ya wadatar ya zamto shi ne abin ƙaunarka, Alkur'ani kuma abin ɗebe kewarka, sannan mutuwa da zamto babban wa'azi a gare ka. Don haka ka riƙe biyayya ga Allah ta'ala a matsayin abokin tafiyar da rayuwarka, ka ajiye mutane a gefe guda har sai idan sun dace da abin da Allah yake so. Dausayin shirya na 18. Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa duk wanda ya kai kansa wuraren zargi masu zubar ma mutum da mutunci, to kar ya zargi mutane don sun munana masa zato. Dausayin shirya na 19. Umar bin Abdulaziz, Allah ta'ala ya yi masa rahama, yana cewa duk lokacin da Allah ya baka mulki sai mulkinka yake ruɗanka har kake jin za ka iya zaluntar mutane, to ka tuna mulkin Allah a kanka. Dausayin shirya na 20. Hatta daga cikin dabbobi Allah ta'ala yana fifita masu ilimi akan jahilai daga cikinsu. Don haka ɗan uwa musulmi, kar ka yadda ka zauna baka neman ilimin addini, domin jahilci duhu ne, ilimi kuma haske ne.